Alaikum salam, da fata an yi lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke magana, daga ina?
Sunana Nuruddin da garin Bauchi.
To, Malam Nur, barka da shigowa.
Yawa.
Na'am.
Ranar na kira, Allah ya sa network ɗin bai da kyau, amma yanzu alhamdulillah na ji network yana da kyau.
Eh, na ji.
Tambaya ta nan ba.
Na'am.
A Qur'ani Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu.
Na'am.
Mun samu umarnin yin ruku'u da sujjada.
Na'am.
Amma a cikin Qur'ani ba mu ga yanda aka ce mu ruku'u ɗaya mu sujjada guda biyu ba.
Na'am.
To amma a cikin hadisi kuma mun gani.
Na'am.
Don haka wannan ita ce tambaya ta. A ina ne a Qur'ani aka ce mu ruku'u ɗaya mu sujjada kuma guda biyu a duk raka'a?
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Haka yake.
Allazi yaraka, Allah shi shine yake kallon ka kai Annabi Muhammad, hina taqumu, lokacin da kake miƙawa, wa taqallubaka, da kuma jujjuyawa da kake yi, fi sajidina, a cikin masu sujada. Ashe yin sujada shi ba ɗaya ba ne, akwai taqallub. Me ake yi nufi da taqallub a Larabci? Shine zuwa da dawowa.
Ƙwarai ko.
Ka fahimta?
Ina ji.
Sannan sai shi kuma ruku'u can dama ka kawo shi, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujada, wa'budu rabbakum, ku bautatawa Ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, dan ku ci nasara. To amma ba a ce wa taqallubaka fir raki'ina ba, ita ruku'u ba a faɗi wannan ba, amma ita sujada sai aka ce wa taqallubaka fis sajidin. Na san ka ji wannan magana ko?
Eh.
To zan ma tambaya ɗaya ni ma talin tal.
Eh.
Eh, jira ka ji.
Ka warware mun.
Eh, ni ma tambaya ɗaya ce zan yi maka. Yau ka yi sallar.
An san tukuna.
A na baka amsa ai ni kowa ya ji mana.
Baka ba.
Tambaya ɗaya ce zan maka yau.
Baka ban ansa na.
Yau ka yi sallar isha'i?
Dakata.
Yau ka yi sallar isha'i?
Da na aika mun tambayar da kake so.
Eh, ka yi sallar.
Allah zai umarni da ya bayar, ai ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. Kaga umarni ne wannan da Allah ya bayar, ya ce ayi ruku'u. Kuma ya ce ayi sujjada. To wani aya ne ya ce mana mu yi ruku'u ɗaya, mu yi sujjada biyu? Wannan ayan da ka ja din. Allazi yaraka hina taqum. To wannan ayan ba.
Sake karanta ta, sake karanta ta, ya kace? Sake karanta ayi. Sake karanta ayi. Na ji kama ka mata targaɗe ne. Kada mu tashi wa'azi kuma ba ayar Qur'ani da targaɗe. Ko ɗanka ya targaɗe ya kama gyaran targaɗe. Sake karanta ayi ɗan uwa.
Shi sujjada biyu. Wannan ba dalili ba ne. Allazi yaraka hina taqum. Haka ne, wa taqallubaka fi sajidin.
Innahu huwa samiul alim.
Haka ba ne ayan.
Eh, innahu huwa samiul alim. To ta
To wannan ayan ba zai zama ce
Eh, yanzu ai ka manta.
Cewa shi ne ake nufi cewa shi a har ka ji.
Yawa, yanzu Ina zuwa.
Wannan ayan ba zai zama shi ne ake nufin kai ruku'u ɗaya kai sujjada biyu ba, amma a cikin hadisi manzo Allah ya faɗa, ya ce ayi ruku'u ɗaya ayi sujjada biyu a kowace raka. Haka annabi ya faɗa. Don haka ina tabbatar maka addini in dai zaka yi addini ba hadisi wallahi ba za ka iya ba, sai dai kai abin da ga dama.
Yanzu Yanzu ai ka manta tambaya ko?
Eh, na ma tambaya.
Masha Allahu. Kuma ko ka fahimta ko baka fahimta ba dai na ba da amsa, ka gane na ba da amsa, ta yi ka gane, ta yi baka gane ba ko? Ta yanzu ka fahimta, ta yi baka fahimta ba. Eh, ayar Qur'ani na ja na faɗi, ta yi ka gane, ta yi baka gane ba. To dama shi ganewa shi kuma wani labari ne na Allah. Amma ina so in maka tambaya ɗaya ne talin talkahin ka sabka. Ai yanzu ka yi sallar isha'i ko?
Sallan isha'i?
Eh, ka yi sallar isha'i yau na sani ai ko?
Insha Allah.
Raka nawa kai?
Raka'an sallan isha'i?
Eh, raka'o'i nawa kai?
Yawwa, to raka nawa ake yi? Kai nawa kake yi?
Hudu ne nike tambaye ka dai, nawa ka, ina son ka sani, ka faɗi mana mana, ba huɗu kai ba?
Oke, huɗu kake yi kai?
Eh, kai din huɗu kai ko?
Oke, a Qur'ani akwai inda aka ce ayi raka'a
Ko ba huɗu kai ba?
Hudu kai ko ba hudu ba?
Akwai inda aka ce ayi hudu.
Hudu kai ko?
Qur'ani akwai inda aka ce raka'a hudu.
Eh, ai shine yanzu nake so in tambaye ka, ba ka tambayan bai zama maka tambaya. Ai na san tambaya ce kake tsoro, baka so in ce ka jawo man hadisi da ya baka umarnin kai wannan sallah ya ce yi isha'i raka'a hudu. Wannan hadisin kawai shi nake so yanzu jawo man shi. Ba ka yi sallah ba kai?
To dakata.
A ka yi sallar isha'i raka'a hudu ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayannan abubuwan da muke daukowa muke jawabi a kansu, wasu lokuta ba muna yi bane dan dole ka yarda da mu, sai dan mu kare wanda bai fada ba cikin aƙidan nan, mu kare shi ta hanyar hujjoji kar ya fada. Na biyu, sai ta hanyar wanda yake da rabon shari'a ya shiryu. Na uku, sai ta hanyar wanda zai halaka ya halaka da hujja. Ma'ana liyahya man hayya an liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Muna yin shi ne dan mu yanke maka hanzari. Abu na gaba, muna yin shi ne dan mu yanke wa kanmu, mu kafa wa kanmu dalili na uzuri wajen Ubangiji, ma'ana ma'aziratan ila rabbina kenan. Wannan tambaya da aka masa a gurguje yana ƙara bayyana jahilci da sarrai, wanda inda a irin wayancan karatukan ne ba za ka gane ba sai ta wannan hanya. In abin da nake fita karatukan da yake ɗauko shubuhohi, da hanya ɗaya za ka iya ƙure wa'innan mutanen shine ta hanyar zama da su, ka samu muhimman abubuwan da suke da alaka da tushen addini ku tattauna, sai kuma ta hanyar yi musu tambayoyi gajiyayyu wanda za su kasa. Yanzu wannan ɗalibi ne, musussuka bai iya da shi ba ne, zai iya da malamai ko iri na ko irin wasu. Ni da ni ɗalibi ne, zai iya da sauran malamai, bai iya da wannan ɗalibin ba. Ya kenan. Abu na gaba, wannan maganganu da masussuka yi yana bayyana mana hasalin san rai da kuma rashin sani. Misali, tambaya masa game da ayar da ta nuna cewa ai sujuda sau biyu, ruku'u sau ɗaya, babu. Sai da ko ayan nan na cikin suratul shu'ara, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Ubangijin da ya kanka yake ganin ka a sadda kake miƙewa da kuma jujjuyawanka a sujuda. Sai ya ce ai wannan fassarar jujjuyan a larabci ina nufin yin sujuda biyu. Duk duniya ba wanda ya taba kawo wannan ka'ida a larabci sai shi. Saboda a larabci in ka je ka duba kalmomin akwai wato takallaba ko takallabtu, a takallabu, wanda masdarin kalmar shine takallubun, wato takallubun kenan, wato shine jujjuyawa ba yin abu sau biyu ba. Kawai misalin ce takallaba ala firashihi, mutum ya juya akan katifarsa ko daga dama zuwa hagu. Idan da Allah ya bayyana yadda ake sujuda sau biyu ake yi, idan da haka ne kamar yadda yake faɗa, Allah zai tasrihinsa kamar yadda tasrihi na auren mata bibbiyu uku uku, kamar yadda ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida, kamar yadda Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Kaga anan da Allah ya nufa adadin matan da yake so a aura sai ambata uku uku har zuwa hudu. To kana ganin sallah ba ta fi aure muhimmanci ba? Ta fita. Ya aka yi Allah ya bayyana adadin matan da za a aura na, amma bai bayyana adadin sujudan da za a yi masa ba. Mafi a'ala amsa da zaka bayar wanda kila zaka iya tsira shine kawai ka ce sujuda ba adadi, amma ayar bata bayyana cewa sujuda zaka yi ba. Aya ma hasali akwai tafsirai da yawa akan ta, akwai wanda suna ganin ba ma wannan ne ma'anarta ba, amma kamar ka duba tafsirul Qurtubi yana maganan as-sujud wa ruku, amma bai bayyana adadin su ba cikin hadisin manzo Allah. Sannan a cikin Qur'anin ina ne aya da ta ce ayi ruku'u sau ɗaya, ayi sujuda sau biyu? Babu. Kamar yadda ya sarraha yin wato ainihin aure uku uku. Mun gama da wannan. Abu na gaba sai kuma ya sake kama kanshi, wai ina ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ku yi sallah, umarni yake nema ku yi sallah raka'a hudu, wanda shi ma bai da aya da ta tabbatar da yin sallah raka'a hudu a cikin Qur'ani, babu, sai dai cikin hadisai. So shi wai ba wai batun magana an ga manzon Allah yana yi ba, shi yana neman a kawo mashi hadisi da ya ce annabi ne ya ce a yi.
Wanda wannan hadisin ne suke karyata, wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda Nana Aisha radiyallahu anha ta ruwaito a lafazin Bukhari, wanda za mu dan karanto hadisan sai mu gwama shi da wata aya cikin suratul, yani ina ga Baqara. Akwai lafazin Bukhari wanda hadisin daga Nana Aisha mun taɓa tattauna da wasu makawo cewa Nana Aisha ta ce furidatis salatu rak'atayn rak'atayn fil hadari was safar. An farlanta yin sallah raka'o'i biyu biyu a sallar gida da na wato ainihin tafiya. Wa qadi sai ce fa uqirat as-salatu as-safar wazida fi salati al-hadr. Sai aka tabbatar a biyu biyun a matsayin sallar ta in za ka yi tafiya kai biyu, a gida kuma sai aka tabbatar da za ka yi huɗu. Wanda bai haƙi ya rawaito hadisi kuma daga Nana Aisha da ta cewa inna awwala ma furidat rak'atayn falamma qadima an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina wa ma'anna zada rak'atayn ghayr al-maghrib li'annaha witrun. Kaga wannan hadisi sai ya ƙara tabbatar da cewa manzo Allah ya zo an ba shi raka'o'i biyu ne, daga baya bayan ya tabbata a Madina sai aka ƙara masa biyu, sai aka tabbatar da biyu a halin tafiya. Sai ce suka ce wannan ba hujja ba ne saboda ba bai nuna annabi ne ya ce ai ba, an dai ga yana yi. Wannan kuma ka'ida ta addini, inda yayi karatu kuma ya san ka'idan mu masu aiki da hadisi shine addini yana tashi daga abubuwa biyu ne: manzon Allah ya ce ayi, wanda shine sunna wato ainihin qauliyya. Akwai fi'iliya wanda aka ga manzon Allah yayi, akwai taqririyya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an yi bai hana ba. Idan kuma wannan shine hujjanka cewa furidatis salatu ba umarni ba ne, to furidatis salatu a umarni ne. Domin in har nan shine hujjanka, to azumi ma fa babu inda Allah ya ce ayi azumi duk cikin Qur'ani. Domin azumi ita ma ta zo na mabniyun alal majhul ne, wanda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, bai ce ku je ku yi ba, an fallanta muku. Kalman kutiba ai furida ne, an fallanta muku azumi kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kaga a nan ba cewa aka yi ba, an fallanta ne. To nan ma kalmar furida ne, wanda kalman kutiba to yana zuwa da ma'anan furi, wato ainihin fallantawa ne, kamar ya ce furidatis salatu, an fallanta sallah. To kaga a can wannan shi ma kutiba ya ayyuhal ladina kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, kaga sawa'un bi sawa. Idan har wannan ita ce ka'idar da baka yarda da ita a matsayin dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai salloli huɗu ba, to wancan ita ma ka'idar bai ce ai azumin Ramadana ba. Saboda a wannan babin nake cewa yana da kyau mutane ku natsu ku karatu. To nan yanzu a taƙaice Masussuka yana sujuda biyu, yana kuma aiki da hadisi, amma kuma yana karyata hadisin wanda duk Qur'ani babu wannan. To a taƙaice wannan sako ne zuwa ga Masussuka, kifi na ganin ka mai jar koma. Ya ji tsoro ya ba da dama a zama da shi saboda malaminsa ya hana a yi mukabala da shi, sai kuma Allah ya sake buɗe mishi ƙofan kaskanci, sai ya buɗe ƙofofin da za a dinga kira nan gaba. Ku rubuta ku aji, sai Masussuka ya rufa layin kira, dan wallahi mutanen ba za su bar shi ba saboda bai da hujjan da zai kare kansa. In kuma ya ci gaba da yi, wallahi nan gaba an ce ka samu mai ɗaukar maka bidiyo sai ka ji kunya wallahi. Boye kansu za su dinga yi,